Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da Autan Ɗan Bunza a wannan shiri namu, shirin da yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma har yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe. Wannan rana Autan Ɗan Bunza an masa ajo, kuma na san Autan Ɗan Bunza yana da saƙo na godiya ga waɗanda suka zo na nesa da na kusa domin taya shi murna. Za ka yi amfani da wannan dama wajen miƙa musu godiya. To amma kafin ka miƙa musu godiya na waɗanda suka zo maka, akwai saƙuƙƙuka guda biyu wanda aka aiko, wanda masoya suka aiko maka. Ɗaya, akwai babban mai gida, shine Alhaji Aliyu Mai Zinari.
Zinari.
Amma kafin faɗi nasa, zan gaya maka saƙon da wani masoyinka wanda ake kira Ali Musa Babura ya ce ma ka san shi. Ali Musa Babura, ko kuma a ce masa Ali na ƙofar Kara.
Na san shi ai. Na san shi sosai, mai gidana ne.
Ka san shi ko? To Ali Musa Babura na ƙofar Kara ya aiko min da ₦5,000, ya ce a baka.
Ina godiya.
Ya ce ka sha ruwa sanadiyar wannan ajo ɗinka. Sannan Alhaji Aliyu Mai Zinari ya aiko maka da ₦20,000, ya ce a baka.
Gaskiya. Na gode.
Alhaji Aliyu Mai Zinari, wannan irin saƙo da mun kasan ya saba, kuma ba yau yake yi ba.
Gaskiya ne. Ba yau ba ne fara.
Wajen za mu iya cewa ba arewatawa kudu da arewa, arewatawa babba da yaro, kowane ɗan wasa kowa yana ba shi saƙo.
Ba wanda kowa ya samu wallahi.
To ya aiko da ₦20,000, ya ce to Auta a baka ka sha ruwa. Wannan ajo ɗinka ya zo masa a gaggauce. To ka miƙa musu godiya waɗannan mutum biyu, da babban mai gida Alhaji Aliyu Mai Zinare wanda yake wa arewatawa bakin ƙoƙari gaskiya dai a arewa yanzu dai yana daga cikin manyan da suke ba da gudunmawa a harkar arewa.
Gaskiya babba da yaro. Gaskiya ne.
Sannan shi Ali Musa Babura wanda ya ce a baka ₦5,000, me zaka ce musu? Ka haɗa su biyu, ka fara dai yi wa Alhaji Ali Mai Zinare, sannan sai ka zo kan Ali Musa Babura.
To wannan dai gaskiya wannan kyauta da aka mun na ji daɗi sosai. Saboda an saba mun, ba wai iya yau ba ne ba kaɗai. An yi mun, an yi mun, an yi mun, an bani ci, an bani sha. To ina godiya, babu abin da zan ce in ci Allah ya saka da alheri saboda ban da abin da zan biya ku. Na gode sosai, Allah ya saka.
To me zaka ce wa Alhaji Aliyu Mai Zinare?
Gaskiya ne mai gida, muna ganin abubuwan da suke tafiya. Kowa duk wani mai kallon YouTube, mai har mai wanda yake kallon dambe yana ganin abin da ke tafiya a nan Maraban Nyanya. Ba ma Maraba ba, in ma a wani wuri kake, in dai ba are ne kai, ƙoƙarin ka yana jama za ka samu alheri ta hannun shi. To muna godiya saboda da mu da yaran mu da na ƙasa da su dukkan mu kowa mun ci mun sha mun gode Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To Ali Musa Babura, ga saƙonka ya isa wajen Autan Ɗan Bunza. A babban mai gida Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada, saƙonka ya iso wajen Autan Ɗan Bunza.
Gaskiya.
Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya sa abin da ake nema ya wuce haka. Auta, za ka yi amfani da wannan dama domin isarwa da saƙo waɗanda suka taya ka murna ajan nan.
Kuma su Gaskiya na ji daɗi sosai, na yi farin ciki saboda ban taɓa sa ran ma za a cika haka ba. Wallahi kuma na samu alheri. Na gode sosai. Allah sa abin da muka samu kuma mu amfana. Ali Babura gaskiya ne wannan kayan magana shi mai gidana ne sosai Ali, ina godiya. Saƙo ya zo hannuna, na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Masu kallo, za mu yi amfani da wannan dama domin mu tafawa Alhaji Aliyu Mai Zinare masu kallo da Ali Musa Babura na da ya aiko maka da saƙon ₦5,000.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To masu kallo, Autan Ɗan Bunza kenan kamar yadda kuka sani, har yanzu ƙofa a buɗe take ga wanda yake so ya aiko Autan Ɗan Bunza saƙo, ƙofa a buɗe take. Ina san bayan zaka tafi ba, za ka ɗan yi kwana biyu.
Gaskiya ne, ina nan zan kwana biyu.
To duk wanda dai saƙonsa yake so ya aiko Autan Ɗan Bunza, Autan Ɗan Bunza wani a cikin minti 2 zuwa 3, me za ka rufe min da shi?
Wannan shine in gaya ma ina gode wa Allah, ina gode wa iyayena saboda iyayena sun bani tarbiyya mai kyau wadda nake so kuma sun bani dan gaskiya na ji daɗi sosai. Na rabu da iyayena lafiya, ina yi wa kowa duk wani wanda yake matashi ne shi ko ba a harkar dambe yake ba, ina son kowa ya rabu da iyayen shi lafiya. To muna godiya ƴan kallo, ina godewa kudu da arewa zuwa gurmaɗa, na gode kowa, ban cire kowa hula ba. Na gode sosai.
Akwai a shafinmu na yanar gizo, musamman shafinmu na TikTok da shafinmu na Facebook da shafinmu na YouTube, akwai waɗanda suka aiko da saƙon gaisuwa na yi ma ta'aziyya na rasuwar mahaifiyarka.
Gaskiya.
Wanda Godiya za ka nuna musu.
Gaskiya na gani, na ji daɗi sosai saboda ban taɓa sa ran abun zai yawo haka ba a duniya. Wanda bai san ni ba, bai taɓa gani na ba, yana kira ni a waya yana min gaisuwar cewa ya ga babanmu ta rasu. Na ji daɗi sosai matuƙa. Wuni nake ɗaga waya kuma ina jin daɗi sosai. Ba wai sai ka ɗauki wani abun duniya, kuɗi ka bani ko wani abu ba. Ko iya addu'a kawai kake min, ni na gode, ballantana har ka ɗauki waya ka kira ni. To ina godiya da irin wannan, na gode sosai. Ba zan taɓa mantawa da ku ba saboda an nuna min gudunmawa kuma na ji daɗi.
Haka ne. To abin da za mu rufe da shi shine Idris Umar Ɓamɓarewa, wanda shine ya sa maka wannan ajo kuma an yi ajo lafiya.
Gaskiya,
Za mu miƙa masa saƙon godiya ta musamman, abin da ya yi Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya kai lada kabarinsa, Allah kuma ya sa shi ma ya samu wanda za su yi masa wannan irin wannan abin alheri da yake ko da bayan ba ransa.
gaskiya, gaskiya.
Masu kallo, kamar yadda ku sani, kamar yadda ku saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku irin wannan shiri a kowane lokaci. Kuma idan masu kallo kuna bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok. Tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube kenan. Idan kuka tsallaka za ku tafi tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya. Idan kuka tsallaka ku tafi tashar mu ta TikTok mai suna Matatar Gaskiya, haka Instagram da kuma wato Twitter wacce ake kira X. Masu kallo, ku bi ku subscribing, ku danna ƙarawa, ku yi following domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da zaran mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tawagar Autan Ɗan Bunza da Autan Ɗan Bunza kenan a wannan ajo. Autan Ɗan Bunza mai matasa, gashi nan matasa sun yi masa rakiya.